Gona in fita in tsallaka wannan daji, sai gashi na taho wani shinge na mutanen Madina, Banu Najari. Fadurtu bihi haula ajidu lahu baban, na zagaye shingen gonar ko zanga tana da ƙofa, falam ajid, ban samu ba. Fa idza rabi'un, sai na ga wani akwai wata hanyar ruwa, magudanar ruwa ta gangaro ta shiga gonan. Yadkhulu fi jawfi ha'itin min bi'rin kharija, akwai wata rijiya da take ta baya, sai aka yi mata hanyar ruwa ta shiga gona. Ina zuwa daidai gurin, fahtafastu, sai na daka tsalle, kama yahtafizu tha'lab. Abu Hurairah ya ce yanda ka san dabban daji ke tsalle, kamar misali damusa ko kura ko zaki, haka na tumanai tsalle. Fadakaltu, ina fadowa sai ga manzon Allah. Shi ma san zai ga annabi ba. Fa kala, manzon Allah ya ce, Abu Hurairah. Sai na ce, na'am ya Rasulullah. Ba sai manzon Allah ya ce, ma sha'anuka, lafiya irin wannan tsalle? Shi na Abu Hurairah ya ce, a'a, ai babu lafiya ya Rasulullah, shi yasa in ka taho neman ka, kunta baina azhurina, kai ne muna zaune da kai ya Rasulullah. Fa qumta, ka tashi, to mun barka ka tafi, amma kuma fa abta'ta alaina, ka daɗe baka dawo ba. Jima wadda kai, fa khashina an tuqtata adunana, mun ji tsoron karfa makiya su shiga tsakaninmu da kai. Fa fazi'na, shine muka razana muka firgita. Fa kuntu awwala man fazi'a, fa ataitu hadha al-ha'id, ni ne na taho ta wannan gefen wannan gonar, ina daga cikin waɗanda suke neman ka. To na taho na zagaye gonar, ban ga inda zan shiga gonar ba sai ta nan. To na ga rijiya ga ta nan ta sama, na ga an yi masa magudanar ruwa, ce kai sai na shiga wannan gona ko a nan annabi yake. Fahtafaztu, shine na daka tsallan nan, ya Rasulullah, ai ba ni kadai ba ne, haula'in nasu wara'i, ga mutane a bayana ta ko ina a garin nan an tafi neman ka. Fa kala, sai annabi ya ce, ya Aba Huraira, jama'a hankalinsu ya tayi saboda sona. Annabi ya ce saboda suna sona, kar a cutar da ni. Shine manzon Allah sai ya ce, to ga tukuici. Abu Huraira a tani na alaihi, sai ya ce, kaga takalma na biyu ɗin nan, ɗebe su. Sai na ɗauka. Kala, sai ya ce, izhab bi na alayya hataini, ka tafi da waɗannan takalma. Faman laqita min wara'i hadha al-ha'iti, duk ɗan adam da ka haɗu da shi a bayan wannan gona, duk wanda ka haɗu da shi, saboda ana nema na sharaɗi, ya shaɗu Allah ilaha illallah, in dai ya shaida cewar babu wanda ya cancanta abota masai Allah, mustaiqinan biha qalbuhu, in dai zuciyarsa tana da yaƙini akan wannan kalma, fa bashirhu bil janna, manzo Allah ya ce ka masa albishir, dan aljanna ne. Kaga saboda son annabi kurum, saboda mutane ba son abin da zai taɓa manzon Allah, manzon Allah ya ce to ga tukuici. Me yasa annabi ya bashi takalmi, takalma? Ai wannan kamar baji ne, kamar baji ne, litakuna alamatan zahira ma'luma indahu. Ai lokacin da ake zaune duk mutane sun san irin tufafin da annabi ya sa, sun san irin takalmar da manzon Allah ya sa. Saboda haka yanzu idan Abu Huraira ya zo ya ce annabi ya aiko ni, za su ce ina shaida, ce ga takalma. Ya ce wannan ba shakka takalman nan su ne ɗazu annabi ya sa. Kaga magana ta ƙare. Saboda haka ya sa manzon Allah ya bashi takalma, annahu laqiyan nabiyya, akan cewa takalma suna nuna cewar ya haɗu da annabi, wa yakuna auqa fi nufusihim. Sannan idan Abu Hurairah ya ce kun ga takalma, eh, na waye? Na annabi. To ya ce in gaya muku, kowa zai kasa kunne, lima yukhbiruhum bihi anhu, kowa zai kasa kunne ya ji menene Abu Hurairah zai faɗa. Wala yunkaru kaunu misli hadha yufid ta'kidan, wa in kana khabaruhu maqbulan min ghairi hadha. Ko da shike, ko da bai zo da takalman ba, Abu Hurairah inda zai gaya musu na haɗu da annabi ga abin da ya ce min, za su yadda. Amma babu shakka takalman suna zama wata ƙarfafawa ce ga Abu Huraira. Shi ne sai Abu Huraira ya ce, kai, wannan albishi ta yi daɗi. Abinda za mu lura, duk mutumin da yake son annabi, to manzon Allah yana masa albishir da samun aljanna. Shine abinda wannan hadisi yake karantar da mu. Wanda duk yake son manzon Allah.
Amma ga sharaɗi da manzon Allah ya faɗa, ya shaɗu Allah ilaha illallah mustaiqinan biha qalbuhu. Kalmar shahada ba ita ɗai ba, zuciyarka ta nutsu da kalman. To kaga inda magana take nan, zuciyarka ta nutsu da kalmar shahada, ka yadda da manzon Allah, ka yadda da Allah. To sai annabi ya ce magana ta kare, ka masa albishir dan aljanna ne. Sabin da ya faru, Abu Hurairah na fita daga shinge, fa kana awwala man laqitu Umar, bai fara haɗuwa da kowa ba sai Sayyidina Umar. Kaga albishir din ba zai je nesa ba. Yana gamuwa da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar kuma dama ya san yadda Abu Hurairah yake a majalisin, sannan gashi yana riƙe da takalma. Ya mahatanin na alaniya Abu Hurairah, wannan takalman fa guda biyun nan, inji Sayyidina Umar, wannan takalma fa. Fa qultu, Abu Hurairah sai ce hatani na ala rasulillah, waɗannan ai takalman manzon Allah ne, ba asani bihi ma, kuma da ka gansu a hannuna ya aike ni ne. Suna Umar ya ce zuwa ina? Ya ce to ya aike ni mallakitu ya shaɗu Allah ilaha illallah mustaqinan biha qalbuhu, duk wanda na haɗu da shi in dai ya shaida cewar ba abin da ya cancanta abota mu sai Allah, in dai zuciyarsa ta nutsu da shi, bashartuhu bil jannati, masa albishir dan aljanna ne. Yana faɗa sai na Umar fa daraba Umar biyadihi baina sadiyai. Sai na Umar da ya haɗa hannu, da ya ɗauki hannunsa sai ya tura Abu Huraira, yana tura Abu Huraira, fa qarartu liisti, Abu Huraira sai ya faɗi a baya, ya faɗi akan duwawunsa, ya faɗi ƙasa ya zauna. Fa kada sai ya ce tashi, irje ka koma, ba za ka je ba, in ji Sayyidina Umar. Saboda haka Abu Huraira ya juya, ga Sayyidina Umar yana bayansa, ba zai je isa da wannan saƙon ba. Faraja'atu ila rasulillah, sai na zo ga manzon Allah, fajhashtu buka'an, saboda wannan albishir din yana da daɗi, wato rashin isar da shi ya damu Abu Huraira, sai Abu Huraira yana kuka, yana zubar da kwallaye, iso gaban manzon Allah. Wa rakibani Umar, ga Umar bayana, fa idza huwa ala athari, in na juya sai na Umar, kaga kenan ba zai iya juyawa ya koma sai ya isar da saƙon manzon Allah ba. Sai na Umar ya banke duk ta inda zai bi ba zai bice ba. To fa qala li rasulullah, manzon Allah sai gashi mun iso, ga ni gaba ga sai na Umar a baya. Manzon Allah ya ce malaka ya Abu Hurairah, ina labari, me ya faru? Kultu sai na ce laqitu Umar, mutumin farko da na gamu da shi kenan, ina gamuwa da shi, fa akhbartuhu, na bashi labari abin da kace in yi wa mutum albishir, billadhi ba'athani bihi, saƙon da ka bani, fa daraba baina sadiyayya, ya bugi tsakanin kirjina, darbatan kharartu listi, bugun da ya min sai da na faɗi na zauna akan duwawuna. Kala sai ya ce min irje, wai ba zan wuce ba sai dai mu dawo. Fa kala shine sai manzon Allah ya ce ya Umar, ma hamalaka ala ma fa'alta, kai kuma Umar me ya hujjar ka, me yasa kai abin da kai? Kaga adalcin manzon Allah. Sai ce ya Rasulullah, abin da sai na Umar ya faɗa, bi abi anta wa ummi, ina fansar da uwa da ubana gare ka ya Rasulullah. Sai na Umar sai ya sake ma maimaita magana Abu Huraira, aba'asta Aba Huraira min alaika, kai ne ka ba mu Abu Huraira ta kalma, mallaki ya shahadu Allah ilaha illallah, duk wanda ya haɗu da shi ya shaida cewar mutumin nan ya shaida cewar ba abin da ya cancanta abota mu sai Allah, mustaiqinan biha qalbuhu, inda zuciyarsa ta nutsu da shi, basharahu bil janna, ya masa albishi zai samu aljanna. Qala sai manzo Allah ya ce na'am, kware ni na aike shi. Qala sai na Umar ya ce fala taf'al ya rasulullah, karkai haka, inji Sayyidina Umar. Fa inni, ga dalilina, akhsha an yattakila nasu alaiha. Wannan albishirin yana da daɗi, duk wanda yake imani da Allah ya gaskanta ta a zuciyarsa bai da shakka, Zai shiga aljanna. To abin da nake tsoro, in mutum ya ji sai ya dogara da wannan ya daina sauran ibada, saboda ya riga ya samu albishir daga bakinka shi dan aljanna ne. Saboda haka ko bai sallah ba ya san sai ya shiga aljanna, tunda annabi ya ce dan aljanna ne, to sai ya daina azumin shi ma, ba zai ma azumi ba, saboda ya san me, babu makawa sai ya shiga aljanna. Don haka abin da zai faru shine za a samu wawaye waɗanda ba za su fahimci maganarka ba, za a yi mata kuskuren fahimta. Don haka yasa nake ba da shawara, fa khallihim ya'malun, wannan ilimi a bashi a ɓoye, ka bar mutane su dage wajen aiki. Amma ilimin yana nan, duk mai son Annabi Muhammad zai shiga aljanna, amma a bar mutane su yi aiki. To wannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa khallihim. Manzon Allah sai ya ce ma Abu Hurairah, ban takalma na ka zauna, rabu da su. To wannan shi ya nuna cewar abin da Sayyidina Umar ya aikata daidai ne. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu mallaki Allah bil iman wa huwa ghairu shakin fihi dakhala al janna wa hurrima ala an-nari. Yana farko farkon Sahihu Muslim, shine hadisin 31. Kaga wannan hadisin yana ɗauke da ilimi mai dimbin yawa, wanda daga ciki abin da hadisin yake karantar da mu, komai girman mai mulki, komai ilimin mai ilimi yana buƙatar shawara. Idan manzon Allah zai ɗauki shawarar Sayyiduna Umar, to akwai wani mai ilimin ko da ba zai buƙaci shawara ba? Babu wani mai shugabancin da ya fi ƙarfin a ba shawara, bare kuma Allah da kansa ya ce ma annabi wa shawirhum fil amri. Allah ya ba ma annabi izini ya nemi shawarar sahabbansa. Sayyiduna Umar shi yasa ya zamanto ƙarfafawa ga manzancin Annabi Muhammad. Zaka ce a'a, to Sayyidina Umar kuma gashi ya hankade Abu Hurairah har ya faɗi. Ai hikimar kar ma ya wuce ne yayi wannan ne. Ai kaga shi Abu Hurairah bai ce a bani daman arama ba, saboda ya gane. Ai Sayyidina Umar ya nuna mar barin ture ka in ka zan to ka san kuwa in ka nemi wucewa abin da zai biyo. Ya gwada mar wato yana da ƙarfi ne. Saboda haka yasa Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama, Alqadi Iyad da yake akwai sharhin Sahihu Muslim da yayi wa ghayruhu min al-ulama, ya ce laysa fi'lu Umar, abin da Sayyidina Umar ya aikata ɗin nan, muraja'atuhu nabi, kar ka ɗauka wai yayi akasi ga manzon Allah, ba haka ba ne. Da yasa aka dawo, shi annabi yayi umarni a je, Sayyidina Umar ya ce a dawo. Karka ɗauka i'tiraban alaihi wa raddan bi amrihi. Sayyidina Umar kamar yayi cikas ga manzon Allah kenan, kamar yayi watsi da umarnin manzon Allah. A'a, ba haka ba ne. Laysa fi ma ba'asa bihi Aba Huraira gairu tatyibi qulubin nasi. Abinda zaka lura, wannan sako da annabi ya bayar, saƙon me ya kunsa? Shin akwai wajibi a ciki? Ba wani wajibi, albishir ne kawai. Kaga babu wajibi. Inda akwai wajibi, sai na Umar bai isa ya hana Abu Hurairah isar da wannan ba. Saboda haka yasa malamai suka gane ashe ilimin yana zama kashi biyu. Akwai ilimin wajibi wanda babu makawa, duk mutumin da yake da ilimin wajibi dole ne ya isar da shi. To sannan kuma akwai ilimin da bai zama dole ba, kamar misali wannan ilimin da shi Abu Hurairah aka aike shi da shi, ba ilimi ne da ya zama dole kowa sai ya sani ba. Shi yasa sai na Umar ya ce a bar mutane da jahilci akan wannan, ya fi a sanar da su. Ashe kaga ɓoye wannan ilimin yana iya zama mafi alkhairi akan bayyana shi, musamman a wannan yanayi. Don haka yasa abin da sai na Umar ya aikata, anna katama hadha aslahu lahum. Alqadi Iyad ya ce a ɓoye wannan ilimin shi yafi dacewa ga mutane a wannan lokaci, wa ahra Allah ya takilu. Saboda me? Idan ba a ɓoye ba, mutane za su dogara da wannan ilimin, tunda annabi ya ce duk mai so na zai shiga aljanna. To kaga ya gwada kenan mutum yana iya barin sallah, ya bar azumi, ya bar duk wani aiki, saboda shi yana son manzon Allah kawai, idan an mutu sai shiga aljanna. To wannan ilimin a ɓoye shi ya fi zama alkhairi akan a bayyana shi ga mutane. Wa annahu a'wadu alaihim bil khairi, Min mu'ajjali hadhihi al-bushra, kuma zaka iya ganewa. Misali, mutane ba su san da wannan albishir din ba, kaga kowa zai dage da sallah da azumi da ibada saboda me? Ya shiga aljanna. Amma idan aka zo aka faɗi wannan ilimin, to wasu za su daina. Kaga kenan sanin ilimin sai ya zamanto sharri gare su maimakon alkhairi gare su. Duk da cewar akwai waɗanda ke da buƙatar su san wannan ilimi, sai a sanar da su. Falamma aradahu ala nabi sawabahu fi, lokacin da ya taho ya gaya wa annabi ga shawararsa, sai manzon Allah ya ce wannan daidai ne. Ai annabi ba zai yadda ya rinjayar da fahimtar da ba ita ce ta dace ba, manzon Allah ba zai yi ba. Waɗanda Allah yake aiko su ba su tsoron ɗan adam sai Allah. Saboda haka idan sai na Umar ya yi kuskure, take manzon Allah zai ce baka yi daidai ba. Amma kuma kaga babu ko ayar Alkur'ani da ta sauko saboda nuna cewa sai na Umar ya yi laifi. So wannan shi ya nuna cewar ilimin da ake magana akai ilimin wajibi ne, ba ilimi da ya shafi mubahun abu na halal wanda ba dole ba ne ma ka san shi. In ka dubi Fathul Bari, mujallar na farko, shafin 272, Ibn Hajar ya ce wannan abin da sai na Umar ya yi ma'dudun min muwafaqati Umar, yana daga cikin abubuwan da malamai suka ƙirga na alkhairin Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Kaga kai zaka ɗauka kaman ba daidai ba ne, la, abin da Sayyidina Umar yayi yana daga cikin muwafaqa da Sayyidina Umar yayi, domin Sayyidina Umar yakan hukunta abu kuma sai Allah ya tabbatar da shi. Yana cikin abubuwan da Sayyidina Umar yayi kuma manzon Allah ya tabbatar wannan abin daidai ne. Saboda haka sai ya nuna mai jawazul ijtihad bi hadaratihi. Wannan shi ya nuna cewar annabi yana zaune, sahabi yana iya aiki da fahimtarsa, wato yana iya ijtihadi a gaban manzon Allah. Sahabi yana iya bayyana fahimtarsa a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga annabi yayi hukunci, sai na Umar ya ce ni ga fahimta ta, kuma manzon Allah sai ya karɓi fahimtar Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda. To wannan shi ya nuna darajar Sayyidina Umar a tsakanin mutane. Ibn Hajar ya ce dallatul adillatul qat'iyya inda ahli sunna ala anna ta'ifa min usatil mu'minin. Ai akwai dalilai da suke nuna cewa ba kowaye zai dawwama zai shiga aljanna kai tsaye ba. Ana samun musulmai masu laifi waɗanda za su fara shiga wuta kafin su dawo su shiga aljanna. Summa yukhrajuna minan nar bi shafa'a, daga baya za su fita daga wannan wutar ta hanyar ceto. Fa ulima anna zahirahu ghairu muradin, fa ka'annahu qala inna dhalika muqayyad biman amila al-a'mal as-salihah. Idan aka ce mutum ya tabbatar da kalmar shahada, yana son manzon Allah, zai shiga aljanna, wannan hukunci bai nuna cewar kai tsaye da an tashi a lahira mutum zai wuce aljanna ba. Akwai musulmin da sai ya fara bin wuta saboda yawan laifinsa kafin daga baya Allah maɗaukaki ya mai da shi gidan aljanna. Amma dai abin da manzon Allah yake tabbatar mana, muddin akwai kalmar shahada a zuciyar bawa, wannan mutumin ba zai dawwama a wuta ba. Ibn Hajar ya ce na biyu, anna mutlaqahu muqayyadun bi amali ta'ati wa janibil ma'siya. Ko da aka ce in dai ka yadda da Allah, zuciyarka akwai yaqini, to zaka shiga aljanna. Ba wai annabi yana nufin ko da baka sallah ko da baka, a'a, ka'idar dole sai ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Ai in ka lura da ayoyin Alqur'ani akan ce innal ladzina amanu, sai a ce wa amilus salihati. Ashe imanin naka kadai bai isa ba sai ka hada da aiki. Domin akwai wanda zai ɗauka kamar wannan kalma da annabi ya faɗa tana nuna cewar ko da babu aiki mutum zai shiga aljanna. Ai abin da Sayyidina Umar ya ji tsoro kenan. Alhali shi Allah yana cewa allazina amanu, sai a ce wa amilu salihati. Imani a hada shi da aiki sai a shiga aljanna. Shine ya ce abu na uku, innahu kharaja makhraj al-ghalib, idh al-ghalib anna al-muwahhid ya'malu at-ta'ati wa yajtanibu al-ma'siya. Malamai suna cewa ko da annabi bai bayyana ba, annabi bai kawo sharaɗin ba, iyakar abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutumin da yayi imani cewar ba abin da ya cancanta abota ma sai Allah, zuciyarsa akwai yaƙini, zai shiga aljanna. Ai annabi ya san Musulmai da ke sauraronsa za su iya fahimtar shi, ba wai imanin zuciya kaɗai ba, sai an haɗa da aiki. To rashin wannan bayanin, rashin bayanin nan shi yasa sai na Umar ya ce kar a je a faɗa, saboda inda za a yi bayani to in ka yi imani ka haɗa da sallah ka yi ayyuka za ka shiga aljanna, wannan ba mushkila. Amma an ce idan ka yi imani zuciyarka tana da yaƙini za ka shiga aljanna, babu bayani, to ana iya samun matsala ta wajen fahimta. Shi ne ce na biyar, almuradu annaru lati uidda lil kafirin la tabaqatu lati ufridat li usatil muwahhidin. Ko da an ce mutane akwai waɗanda sai sun shiga wuta daga cikin musulmai, Allah ka tsare mu, kafin nan daga baya za su shiga aljanna, amma dai yana nuna cewar makomar musulmai gaba ɗaya aljanna ce. Wannan babu shakka hadisi ne wanda yake ɗauke da bishara mai girma. Allah ka tabbatar da imani a zukatanmu har mutuwa. Sannan ya ce na shida, annal murada bi tahrimihi ala nar hurmatu jumlatihi, an haramta mutum ga wuta. Wannan kalma takan zo daga bakin manzon Allah, kuma babu shakka haka ne, saboda a jikin ɗan adam kamar yadda aka samu hadisai, misali hadisin ceto wanda yana da tsawo, inna nara la ta'kulu mawadi as-sujudi min al-muslim, wuta ba ta cin wuraren sujuda da ke jikin musulmai. Idan ma musulmi ya shiga wuta saboda wani laifi, in dai musulmin nan yana sallah ya shiga wuta saboda wasu yawan laifuka, to wutar ba za ta ci wuraren sujuda na jikin shi ba. So kaga kenan an haramta jikinsa ga wuta ɗin babu shakka, ko da kuwa ya samu shiga wutan, amma dai akwai guraren da Allah ya haramta wannan wutar ba za ta ci jikinsa ba. Saboda haka yasa hadisin baya hana yiwuwar mai laifi musulmi ya shiga wuta kafin nan daga baya Allah ya fidda shi ya sa shi a gidan aljanna. Ibn Rajab al-Hanbali yana cewa qala al-ulama yu'khadh min man'i Mu'az min tabshir, wanda wannan ma ya zo ta hadisin Mu'az ibn Jabal, don wancan hadisin Abu Huraira ne. Hadisin Abu Huraira yana Sahihu Muslim kamar yadda muka ce. To akwai misali na biyu wanda ya zo, wannan misali na biyun ya zo ne ta hadisin Mu'az ibn Jabal, wanda shi ma yana kama da abin da ya auku a hadisin Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Wato abin da ya faru, Mu'az yake cewa baina ana radifun nabi, akwai ranar da annabi ya goye ni, laisa baini wa bainahu illa akhiratur rahli, babu abin da yake tsakanin jikina da manzon Allah wato sai sirdi ma yali baharar rakibi min kashabin, akwai sirdi da ake dorawa akan jaki, sai zama akwai siddi a tsakanin manzon Allah da shi. Annabi ya goyi Mu'azu akan jaki. Mu'azu bin Jabal yake ba da wannan labari, suna cikin tafiya, fa qala, sai annabi ya ce ya Mu'azu bin Jabalin, qultu, sai na ce labbaika labbaika rasulullah wa sa'adaika, ina amsa kiranka ya rasulullah. Sai annabi ya shiru. Sun masara sa'atan, ana ta tafiya, ana ta tafiya. Sun makala, sai ce ya Mu'azu, annabi yana gaba, Mu'azu yana baya. Wannan salo ne na karantarwa manzon Allah saboda jan hankalin Mu'azu. Ya ce ya Mu'azu, Mu'azu ya amsa, sai ya shiru, bai yi mar bayani ba. Sai da aka ɗan tafi sai sake cewa ya Mu'azu, na ce labbaika Rasulallah wa sa'adaika. Har yanzu dai annabi bai ce markomi ba. Sun masara sa a can jimawa, sun makala ya Mu'azu, qultu, sai na ce labbaika Rasulallah wa sa'adaika. Qala, sai ya ce hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi, ko ka san menene hakkin Allah da yake kan bayinsa? Qultu, sai na ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzon suka fi sani. Qala, sai annabi ya ce haqqullahi ala ibadihi, hakkin Allah da yake kan bayinsa an yi abuduhu shine su bauta mar. Shi kaga akwai hakkin Allah a kanmu, wanda shine dalilin zaman mu a duniya. Me yasa Allah ya halicce ka? Saboda ka bauta mishi. Wannan bautar hakki ne. Hakkin Allah da yake kan bayi shine su bauta mar, wala yushriku bihi shay'an, kada su yi shirka da Allah da komi. Kai ƙoƙari har ka mutu ba kai shirka da Allah ba, Allah ka samu iya. To ana nan ana ta tafiya, sun masara sa'atan, Bayan wani lokaci sai manzon Allah ya ce, ya Mu'az ibn Jabal. Qultu, sai nace, labbaika Rasulullah wa sa'adaika. Fa qala, sai ce, hal tadri ma haqqul ibadi ala Allah idza fa'aluhu? Ko ka san meye hakkin bayi akan Allah idan bayin sun bauta ma Allah ba su yi shirka da shi ba? Kaga kenan kamar yadda Allah yake da hakki akan mu, mu kuma muna da hakki akan Allah. Haka manzo Allah ya faɗa. Qultu, sai nace, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzo suka fi sani. Qala, sai manzo Allah ya ce, haqqul ibadi ala Allah, hakkin da bayi suke da shi ga Allah, Allah yu'azibahum, shine kare musu azaba. Wato kamar wata yarjejeniya ce tsakaninmu da Allah, mu bauta mar shi kuma fa ba zai mana azaba ba. So ka yi ƙoƙari ka bauta ma Allah, kar ka yi shirka. To idan har ka mutu a haka, to Allah yana da wani hakki a kanka, shine ba zai maka azaba ba. Allah ka samu dace da wannan siffa. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, babu irdafin rajuli khalfar rajuli. Babi guda al-Imam Bukhari yayi wanda yake nuna babu laifi dan mutum ya goyi wani akan abin hawa, shine hadisin 5967. Akwai kuma wani babin da ya masa, shine babu ismil farasi wal himar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dawakai, yana da doki, yana da jaki, yana da alfadari. Kuma shi wannan jaki na Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin akwai riwayar da ta zo wanda shi Mu'azu yake cewa kuntu ridfan nabi ala himarin, akan wani jaki ne muke tafiya da manzon Allah, annabi ya goye ni. Sunan jakin Ufairu, Ufairu. Wannan jakin ya mutu a hajjin bankwanar manzon Allah. Akasari idan ka ji an ce annabi ya goyi wani akan jaki, to wannan jakin ne, sunan shi Ufairu. Fakultu, sai nace, ya Rasulallah, wannan magana mai daɗi, afala ubashiru bihin nasa, shin ba zan zagaye garin Madina in dinga yi mutane albishir ba kuwa? Mutane na da hakki akan Allah, in dai baka yi shirka ba to zaka shiga aljanna, Allah ba zai ma azaba ba. Qala, sai annabi ya ce, la tubashshirhum, kar ka musu albishir. Me annabi yake nufi? Karka sanar da wannan ilimin. Idan annabi ya ce kar ka musu albishir, manzo Allah yana nufin kar ka sanar da wannan ilimin. Annabi sai ya faɗa ya ce fayattakilu, in ka gaya musu za su dogara da wannan su daina ibada. In dai ba ka shirka, to ka tabbata za ka shiga aljanna, saboda alkawarin Allah ne. To kaga kenan mutum sai ya dogara da wannan, bai damu da yi sallah ba, bai damu da yi ibada ba. Hadisin yana Sahihu Muslim, ya masa babi, babu dalili ala anna man mata ala tauhidi da kala aljanna qat'an. Kaji al-Imam Muslim ya ce qat'an, duk mutumin da ya mutu akan tauhidi, inji al-Imam Muslim, zai shiga aljanna qat'an, babu shakka. Haka ya faɗa. Saboda haka duk mutumin da zai mutu baya shirka, wannan mutumi dan aljanna ne. Allah ka samu iya. Shine hadisin 30 yana cewa fa inna haqqallahi alal ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'an. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 2307. Hadisin nan kamar da muka karanta riwayar Mu'azu ne da kansa. To akwai kuma riwayar Anas bin Malik. Anas bin Malik ya ba da labarin wannan tafiyar goyon da annabi ya yi wa Mu'azu akan jaki. Anas ya ce, inna nabiyallahi wa Mu'az ibn Jabal wa Mu'az ibn Jabal radifuhu ala himarin. Anas ya ce babu shakka an taɓa samun lokacin da annabi ya goyi Mu'azu akan jaki ala rahli. Sai ya ce, ya Mu'azu, kala sai ya ce, labbaika Rasulullah wa sa'adaika. Kala ya ce, ya Mu'azu, kala labbaika Rasulullah wa sa'adaika. Kala ya Mu'azu, labbaika Rasulullah wa sa'adaika. Sai manzon Allah ya ce, ma min abdin, babu wani bawa, ya shaɗu Allah ilaha illallah, wanda ya shaida cewar ba abin da ya cancanta abota ma sai Allah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, ya shaida cewar Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, illa harramahu Allahu ala nari, face Allah ya haramta shi ga wuta. Duk mutumin da ya shaida Allah shi ya cancanta abota ma, annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, to Allah ya haramta ka ga wuta. Wato da kai da wuta babu abin da zai hada ku, Allah ya haramta. Kaga a wannan riwaya, riwayar Anas bin Malik, shine da Mu'azu ya ji sai ya ce, ya Rasulullah, afala ukhbiru biha, anya bazan je in ga wa mutane ba kuwa, fayastabshiru, mutane su samu albishir, in dai kashe da cewar Allah ya cancanta abota mu, kashe da cewar Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah ya haramta ka ga wuta, Allah ya haramta ka ga wuta. Ai kaga wannan aikin zuciya ne, amma kuma duk da haka sai Allah ya ce, annabi ya ce Allah ya haramta mutum ga wuta, in je in yi wa mutane albishir. Sai manzon Allah ya ce izan yattakilu, ai idan ka gaya musu za su dogara da wannan ko su daina ibada. Alhali shi addini ba aikin zuciya kaɗai ba ne, akwai aikin harshe, akwai aikin zuciya, akwai aikin jiki. Sai su dogara da wannan aiki na zuciya ko su yi kuskure. To shine sai Anas ya ce, Mu'azu yana nan bai gaya ma kowa hadisin nan ba, sai ajali ya zo, rashin lafiya ya same shi. Wannan rashin lafiyan sai ya ga alamar ba wanda za a tashi ba ne. Da ya ga cewar ba zai tashi ba, Anas ya ce fa akhbara biha Mu'azun inda mautihi ta'assuman. Mu'azu da ya tabbata mutuwa ta zo, sai ce to bari gaya muku abin da ya faru tsakanina da manzon Allah. Kun ji, kun ji, ga wata rana ina tare da manzon Allah kan jaki, ga abin da annabi ya gaya min, amma annabi ya ce kar in gaya muku saboda tsoron za ku dogara. To yanzu ina tsoron in mutu da ilimin da ban sanar da shi ba. Saboda kai sa ga abin da manzon Allah ya faɗa min. Kaga ya zama dole ya faɗa, don me? Tsoron kada ya mutu yana tare da wani ilimin da bai sanar da shi ba. Wannan yana Sahih Bukhari, kitabul ilmi, babu man khassa bil ilmi qauman duna qaumin karahiyata Allah ya fahimu. Kuma yana Sahihu Muslim, babu dalili ala anna man mata ala tauhidi dakhala aljanna. Don mutumin da ya mutu muddin yana kan kalmar shahada, wannan mutumin zai shiga aljanna. Allah madaukake ka sa makomar mu kenan. Saboda aka yasa wannan hadisi abin da yake karantar da mu, haramun ne musulmi ya ɓoye ilimi. Wani irin ilimi? Ilimi na wajibi shine abin da malaman suna suke tabbatarwa. Amma ilimin da ba na wajibi ba ne, kana iya ɓoye shi saboda la'akari da maslaha, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da kansa yayi umarnin a ɓoye wani ilimi saboda maslaha, za a yi kuskuren fahimta. Allah ya samu gani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل سأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.